من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da sake dawa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Lahadi, da yau muna 25 ga watan Ramadan, dare na 26. Jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, watan April, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2023, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya muna gamda katar cikin abin da muke karantawa. Idan ba manta ba, a jiya mun tsayar da tafsirinmu, muka ce yau insha Allah za mu yi ƙoƙari mu bibi tambayoyin da 'yan uwa suka aiko, mu ba da ansa gwargwadon fahimta. Gobe kuma za ta zamo ranar da za mu ruhe tafsirinmu tare da bayanai wayanda suke da alaƙa da ƙarewar watan Ramadan.
ko wasu ibadu da muke gabatarwa a ƙarshen wannan wata na Ramadan. Wato ibada farko ita ce zakatul fitri da kuma salatul idi. Insha Allahu gobe za mu ɗan yi bayani dangane da su. Yau kuma kamar yadda muka ce za mu saurari tambayoyin da 'yan uwa suka aiko, kuma mu ɗan bi su da amsa daidai gwargwado, saboda fatawa tana daga cikin abubuwan da suke da haɗari. Kana ba da ansa ne a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Kujerar da kake a kai kujera ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa take da haɗarin gaske. Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta farko mai ita yana cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ba ta son zaman lafiya da bikiyar zamanta? Wannan mata ta samu sifa daga cikin siffofin 'yan wuta, domin shi ɗan wuta baya son zaman lahiya, kullum mafitini ne, ko dai fitinin al'umma a addininsu, ko a dukiyarsu, ko a lahiyar jikinsu, ko a mutuncinsu. Ba zai bari a zauna lahiya ba. Marmakon ya bar jama'a su ci gaba da tunanin Allah da kuma abin da yake gyara musu na duniyarsu, sai ya buɗa musu wani sabon shayi na tunani ne kan matsalolin rayuwa ta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da siffar 'yan aljanna, sai ya bashe ta ga mutanen da suke masu sauƙi a cikin al'umma, waɗanda ba su cin mutuncin mutane, ba su taɓa dukiyar mutane, ba su taɓa lahiyar mutane. Kullum abin da suke so su faɗa mutane kyakkyawan magana, su yi musu kyakkyawan aiki. In kana tare da 'yan aljanna a nan rayuwar duniya, rayuwarka ba za ta ɓaci ba, sai dai kullum su yi ƙoƙarin sa ma farin ciki da kuma ciyar da rayuwarka a gaba. Da haka matar da ta kasance fitinanna, kullum ba abin da ta kai sai hitina, to ana mata wa'azi da ta ci tsoron Allah maɗaukakin sarki. Tana ɓata sunanta a wurare guda uku. Wuri na farko da take ɓata sunanta wurin Allah maɗaukakin sarki, wuri na biyu wurin mijinta, wuri na uku labarinta zai watsu a cikin al'umma, kuma ya Allah wadda da halinta. Allah ya samu gane. Wannan take cewa, assalamu alaikum, menene hukuncin namijin da baya iya sulhunta matansa? To, wasu lokuta dalilin yana iya kasancewa daga su matan, domin akwai mutumin da yana da awa, yana auren mace sama da ɗaya, amma ba mai masa ladabi lokacin da suke cikin tashin hankali. Duk wanda ya yi magana ba za ta saurara mai ba. Kuma za ka iske wasu lokuta mutumin ne yana da ƙimar da a waje wa'yansu suna saurara mai. Wani malami malami ne na addini, kuma cikin wa'yanda yake karantawa akwai mata ne, amma koyaushe fitina ta haddasu tsakanin mata ne, ba yadda zai sai dai ya ƙyale su, saboda mi ba su yi mai biyayya. Sannan idan ya yi magana suka ƙi ji, zai iya taɓa mutunci ne a waje. A riƙa kafa ma na waje hujja da cewa ai ko mata ne ba su jin magana ce, ballantana wani wuri da zai je ya yi sulhu. Wannan shi a dalilin da ya sa a ƙarshe sai da ya saki matan duka. Don mi? Don kariyar mutunci. To wasu lokuta akan samu hakan, mutumin da yake da kima da mutunci yana son in yayi magana a saurara mai, amma wata idan yayi mata magana za ta zaburo mai ta mai kaskanci na ƙarshe a rayuwarta. Za ka sai kaga ya samu su ido. To amma idan ba wannan shine dalilin sa ido ba, shi wannan namijin ya kamata ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne wato ke kan tsaye wajen gyara mata. Qawwamun jam'i ne na qawwam, yanci al-qawwam wanda yake tsaye akan saita wani bayan shi ya saita kansa. Kaga waɗannan mata ƙarƙashin ka suke, ya bawon Allah, dole ka yi tsaye ka kashe wutar da ta ruru a cikinsu. Kuma duk wadda take da gaskiya a bata gaskiya, Wadda ba ta da gaskiya a faɗa mata, amma tare da hikima, domin a samu zaman lahiya. Kuma kada a karkata wajen wadda ake so ko da ba ta da gaskiya, saboda ana son ta sai a ba ta gaskiya. Wadda kuma adda gaskiyar, saboda ba a son ta sai a hana mata gaskiya. Wannan zalunci ne. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka maza a ji tsoron Allah madaukakin sarki a daidai irin wannan. Wannan take cewa menene hukuncin wanda ke lido a cikin watan Ramadana? An yi musu nasiha sun ƙi bari, kuma sun san illarsa ba su bari ba. To ai ka riga ka haɗu hukuncin, dan kana tambaya dangane da hukunci, kuma ƙarshe kace yana da illa. Ashe kaga illan nan ita ce za ta fitar da hukunci. Shi dai lido haramun ne. Mahanga ta addinin musulunci ta haramta lido. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi yana cewa da ɗayan ku yayi wasa da ɗiyan lido, ƙare iske aladai ya cakuɗa hannuwansa da jini ne da nama. Wani suka ce abin da ake nuhi ƙare ci naman aladai. Haka ba daidai ba ne musulmi mai hankali wanda Ubangiji ya ɗora ma nauyin yi ko bari, ga ayyuka na masu tarin yawa Allah ya saka, baka iya iyar da su ba, amma kuma ka zo ka rungumi ayyukan banza irin lido, kun musamman nan Nan eh hashi kun musamman a cikin watan Ramadan.
Suka yi da waya.
Malam ya ce akwai na waya ƙwarai, zaka ga an buɗe babba waya an kewaye ta, da na waya ɗin da wanda yake na gahili duka hukuncin su guda, haramun ne, haramun ne. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina da wani ɗaki nan yana da ciwon iska, shafar aljannu kenan ko? Malam, dan Allah ina barin addu'a gare ka da sauran jama'an musulmi. Allah ya bashi lafiya da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, ya sa ciwo ya zamanto kafara. Ko kuma masu jiya, Allah ya ba ku ladar da a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, an sha ruwa lafiya insha Allah. Malam, menene hukuncin wanda aka ba tallar abin 500 ya sayar da shi ₦1,000 ko 800? Malam, menene hukuncin wannan riba? To, irin wannan dole sai an kalli yanayin kayan, domin akwai kayan da za ka iya zuwa ka siyo su kaman kyauta a inda ka samo su, amma inda za ka sayar da su suna da kiman gaske, kuma kowa ya san suna da kima. To idan ka je can ka siyo su ₦500 biyar inda suke a banza, sai ka zo nan inda suke da kima ka siyar da su ₦1,000, kaga ba za a ce ka ci wato haramun ba ko riba ko abin da ya kama da wannan. Riba ka ci kuma daidai ce, ko da ma riba ta zo daidai da uwa, malamai sun ce babu matsala. Inda adda matsala ya zamanto wato kana cutar da al'umma, ana buƙatar abin ka samo shi da arha, amma kuma ka zo ka ƙara farashi, kuma inda 'yan ƙanƙara suke yi, na sai da ita ₦100, in an yi zahi da yawa ka ji ta 150. Kuna kan layi na sayanta 150, ku ji ta koma 200. Kahin layi ya kai gare ku ta kai 250. Duk wani minti sai an ƙara mata ₦50. Mun taɓa samun hakan a wani lokacin da ya gabata. Kaga wannan riba malamai sun ce haramun ne, saboda me? Akwai cutarwa a ciki. Wani kuma wai talla aka bashi ko shi ɗan talla ne, a hakan kuma sai ya samu riba daidai da uwa. Wannan da ya danganci yanayin kasuwanci. In abin yana da kima a inda aka sayo shi, a inda aka sayar da shi, wurin da kuma aka sayo da shi, wurin da aka sayo shi ba wata kima yake da ita ba, to malamai sun ce ba laifi ka ci riba ka daidai yadda kasuwa ke gudana. Amma in ana da buƙata da abin nan, saboda kai ɗaya adda shi ka cutar da al'umma, to wannan kuma ka saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa tsarin addinin mu ba cuta ba cutarwa, kai ko ka cutar. Assalamu alaikum malam, ya azumi?
Malam, kuɗi kamar nawa ne za a fitar da zakka a cikinsu? Allahu akbar. Ina ganin in ban manta ba, nisabin bana zai kai naira 2,500,000 da wani abu. Haka ne ku? Na masu zakka. Haka ne ku? Malam Umar kai ne, Malam Ali kai ne kace haka ne? To karantawa kai koko? Imam. Eh? 2,590,000. Kaga dai da wajen 600. To in Ubangiji ya hore maka su suka shekara a hannunka, to sai ka raba su 40, ka fitar da kashi guda, ka ba dangin mutane ko kuma wurare guda takwas da Ubangiji ya ce a bayar. Shikenan ka fitar da zakka. Ta biyu, shin wai malam, kallo haramun ne a cikin azumi? Yaya kallo? Ka kalli matarka ko matar ta kalli mijin shine haramun? A wannan halal ne. In kuma ana nuhin kallo a istilahin zamani, wato kallon fina-finai, ko ba haka ba? Ina ganin kuma shi ake nuhi. In an ce kallo, ana nuhin kallon fina-finai. To wannan ya danganci fim ɗin da za a kalla. Akwai fina-finan da gaskiya kai tsaye kallon su haramun ne, kamar irin fina-finan nan da suke shigo muna daga kudancin Najeriya, fina-finan da ake kira Nigerian film. Ba wani abu da za ka kafa uzuri da shi wai cewa kana koyon turanci da gare su. Batsar da aka yi da sakin tsiraici da shirmen da aka yi, wallahi ya yi yawa, kuma zai kashe maka zuciya ya rage maka imani. Haka waɗannan fina-finai haramun ne. Ga na Indiyan da suke zo mana, wanda yanzu ana nan ana tarjama su zuwa ga Hausa, su ma ba abin da ba a yi na sabon Allah a cikinsu. Banda su, ga fina-finan da suke zo mana daga ƙasashen waje, American film da na China da sauransu. Duk mafi yawancinsu za ka ga ana alfasha ga ta nan ga hili, musamman ta zina. Kuma mata suna fitar da tsiraicinsu, maza ma suna fitar da tsiraicinsu. Yayin da kai namiji in kana kallo, don Allah ina ne kake rakkazawa, ina ne kake dan matsawa kana dubawa? Ga namijin dan uwanka ko ga macen? Ba ga macen ba. Ita ko lokacin da take kallo, wa take kallo? Namiji. Nan kuma duk haramun ne. Ya kamata mu kame idanunmu daga kallon abin da yake haramun. To amma waɗannan su ko waɗanda ake yi na dirama, musalsalati, ga su nan, sai ka ga fim wato an yi sati sama da 100, sama da 100. Haka ne ko? Kowane sati sai an samu wani ɗan guntu an gutsuro muku gunzo kuna kalla. Wannan shirme ne. Kamar irin su Kwana 90, Gidan Badamasi, Izzar So da ire-irensu. Waɗannan suna ɗauke muku hankali, su raba ku da addinin Allah. Akwai wanda ana irin bangan nan, ina sai buɗe wannan fim da ake kira Izzar So, ina ta kallo, ce haba bawan Allah, ba za ka yi abin da ka amfaninka ba? Sai ce wallahi akwai wa'azi cikin fim ɗin, akwai Umar Hashim yana karanta ayoyi da hadisai. Ni ce to da ka jira Umar Hashim ya karanta ma ayoyi da hadisai a cikin fim, me yasa ba ka za kasa ɗin Kabiru Gombe wanda tun farkon har ƙarshe ayoyin da hadisai ne ake karanta ma? Inda da gaske kake. Dan abubuwa suna ta ɗauke maka hankali a matsayinka na mai 'yan shekaru. Kullum kana nan kana bibiya wannan jima'a an yi. To in ka koma wajen mata, abin ya yi zama wasu. Ni a unguwarmu akwai wani mai caji, duk ni biyo sai in ga matan aure da 'yan mata da zawarin ne kowane lokaci. Sai ran nan ni tsaya ni ce, shin kai wai baka ƙoƙari ka zamba matan nan cajin su da wuri? Sai ce ai ba caji na aka yi musu ba, ture-turen fina-finai na aka yi musu. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macen da ta zo ƙarfe 10 ko 11 aka tura mata fim kaman guda uku ko huɗu, ko da yana iya cin awa ɗaiɗai, kuma kallon su za ta yi har ƙarshe. Don Allah awa nawa za ta ba iska cikin dare mai albarka? Marmakon ki kyautata alaƙa ki da Allah, zo kina kallon fina-finan banza. Kuma har yanzu cikin masu kallon fina-finai ba a samu wanda aka yi ma kyauta saboda yawaitawa da ƙwarewa wajen kallon fim ba. Yayin da su waɗannan da suke turo mana waɗannan fina-finan neman kuɗi suka yi da mu.
Mafi yawancinsu sun kuɗinci ego sun barka da kallo da kun ba da labari. Ka gama kallon ka haɗu da ɗan uwanka, jiya ka yi kaza, a na ga ka ga lokacin da ta yi kaza, ka ga lokacin da ya yi kaza, shi ɗaya an ka barka da shi, an kuma canye maka lokaci, wanda wannan lokacin ranar tashin alkiyama wallahi sai Allah ya tambaye ka. Allah ya sauwake. Assalamu alaikum malam, Allah ya sa ka sha ruwa lafiya. Malam, mahaifiyata ba ta da lafiya, ina baran addu'a akan rashin lafiyarta. Ubangiji Allah ya ba ta lahiya, da sauran duk marasa lahiya musulmi Allah ya ba su lahiya. Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin uban da ke bambanta ɗiyanai? Malam, kamar sallah in ta kama sai ya yi ma mutum biyu ɗinkin sallah, ni bai yi min ba. Malam, menene hukuncinsa? To ai ya je ya yi lagale inda ya lagale. Kaga tambaya ga hili take, kuma ka gyara ta'abirin ka, ka gyara maganarka, ba uban da ba, menene hukuncin mahaifin da, ko ba haka ba? Eh, mahaifi ba uban da ba. Wannan kalma ana sa ta wurin ɓaci. To su dai yaya da Ubangiji ya ba mu, abin da ake so mu ɗauke su dukkan su bai ɗaya. Annabi yana cewa ku ji tsoron Allah, ku yi adalci dangane da 'ya'yanku, kaka fifita wani akan wani. In kai hakan ka yi zalunci, kuma ka buɗe ƙofar da wannan yaron da yake ganin ana nuna mai bambanci ba zai ma biyayya ba. Hasali in za ka ɗaukar wata kyauta ta kadara, shari'a ta hana ka ba wani abin da zai zamo kadara wanda zai amfani da shi, baka ba wani ba. Wani ba muke tattaunawa da shi, sai yake cewa kowane ɗa ne in zai aure zai ƙoƙari ya sama masa muhalli, ya yi mai aure, ya sallame shi. Ita ko ya mace za a yi mata kayan ɗaki masu kyau waɗanda take buƙata. Ya ce mai a'a, ba hakan a shari'a, ai baka sallame ta ba, domin shi kayi mai gida nawa gidan yake, kuma matsayin kadara ta kullun kima yake karawa. Ita ko kayan da ka kai mata, in ka kai man na miliyan 10, a gobe aka ce ana son kayan nan sai sun dawo miliyan 8. To bar magana miliyan 8, in ka kai man na miliyan 1 bayan watanni, dan Allah nawa za a sai su? Ashe kaga ba wani abu aka bata ba. Daga irin wannan kyautan ma ta kayan da za su zamo kadara ba daidai ba ce. In an mutu duk tattaro su za a yi. Kai dan farko da aka sai ma gida, aka baka mota, aka buɗa maka shago, da zarar mahaifin ya rasu to daidai kake cikin wannan dukiyar da wanda baya da komi, ɗan ƙaramin yaro wanda ba ba komi ba. Dukiya ba taka bace. Wanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Numan dan Bashir, ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina sa ka shaida cewa na ba ɗana wane kyautar kaza. Annabi ya ce, duk ‘ya'yanka ka ba su wannan kyauta? Ya ce, a'a, wannan dai ne ba. Annabi ya ce, to shaidar da wani na, ni ban shaidu akan harkar da adda zalunci a ciki. Wannan kan abin da yake kadara ne, amma abin da yake na yau da kullum irin wannan ƙananan abubuwa kana iya kai, amma duk ka yi musu tare. Haka ba daidai ba ne ka yi ma wasu ɗinkin sallah ba ka yi ma wasu ba. Duk a yi musu gaba ɗai. In kuma akwai uzuri sai a yi bayanin uzurin. In ma ba wasu guda ba, kaga ka kawo rikici cikin gidanka. Don wasu lokuta mazan da kanmu muke kawo rikici a cikin iyalin. Wani yaro ƙarami mai zuwa islamiyya, to yana da yanne ne, yannan sai a ba su naira 50 50, shi ko sai a ba shi naira 20. Ran nan ana ba su, ashe ya karanto wancan hadisi. Sai ce baba ne, ya ce baba, ya ce na mai ce kayi zalunci. Annabi ya ce ittaqullah wa adilu fi auladikum. Baban sai da ya zuha kuma ya ji daɗi, ya ce daga yau kai ma naira 50 zan riƙa baka. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin saurayin da yake son yarinya kuma ba aure ba, a sha ba aurenta zai yi ba? Idan ta ɗauki azumi yana kawo mata kayan buɗe baki. Shin malam yana da lada? Wace lada? Ina maganar lada? Suna karuwanci sannan a yi maganar lada? Mu a musulunci ba mu san wata alaƙa tsakanin namiji da mace ba sai alaƙa aure.
In dai ba 'yan uwan juna ba ne, wanta ne, kananta ne, wan babanta ne, kanan babanta ne, to na gaga muharraminta ne. Amma wadda take ba a janaba, ba abinda alaka tsakaninka da ita sai aure. In ba aurenta za ka yi ba, sa mata ido. In ko son ta ya kwaɗa cikin zuciyarka, yi ƙoƙari ka karkare shi, kakkarke shi da magana ko gaisuwa ko murmushi. Ballantana wai ka aje ɗayan mutane kana kawo mata buɗin baki, kai kayan buɗin baki, kai ka haihe ta ko kai mijinta? Da haka wannan ba maganar lada ba, abinda kake sabo na zunubi na, kuma Allah na nan na baka zunubi wallahi. In san ta kai ka aure ta, in kun baka aurenta sa mata ido, in ko ka kisa mata ido, to jira kai ma taka diyar, wata rana haka za a yi ma. Kana wayo Allah ba mai maka magani. Aljaza'u min jinsil amal. Assalamu alaikum malam, fatan an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin wanda mahaifinsa yake tursasa shi wajen aikin Allah, shi ko yana zuwa ko bai yi niyya ba saboda gudun ɓacin ran mahaifinsa? Ya yi daidai, mahaifin ke tursasa shi aikin Allah, wakila aikin agaji ne ko sharan masallaci, shi dai ya ce aikin Allah. To in wannan aiki ya zama wajibi gare ka, ba magana mahaifinka sai ya tursasa ma, kawai ka je ka yi. Amma aikin da ba na dole ba, sai mahaifinka ya ce je ka yi, kuma aiki ne na ibada, ranka bai so ba, don ba wajibi ne kanka ba, sai kai mai biyayya ka je kai, kana da ladarka, kuma za ka samu ladar wannan aikin da ka yi. Wani da muka yi karatu da shi, wata rana haka kawai sai ya daɗe bai koma makaranta ba, wata rana haka kawai sai ya riga kowa komawa dab da watan Ramadana. Shine da muka koma muka yi mamaki, wani yau shi ya aka yi ka dawo makaranta da wuri? Sai ce wallahi da zaran azumi ya yi, ubansu zai tattara su ya kai su cikin masallaci itikafi dole, shi yasa ya baro gari ya dawo da. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malami ne hukuncin sallah da ba a yi iƙama ba kafin a tayar da ita? Iƙama da kiran sallah farillai ne biyu na kifaya. In dai a jam'i za a yi wannan sallah, in wani yayi ya ɗauke mu sauran. Amma in kai kaɗai za ka yi sallah, to iƙama wajibi ne kanka, iƙama wajibi ce kanka, amma kuma wajibcin wajen sallah, bai shahi sallah ba. Haka in an yi wato sallah ba da iƙama ba da mantuwa, sallar ta yi. In ko an bar iƙama da gangan, to an yi sabo, amma dai wannan sabon ba zai taɓa sallah ba, sai dai a roƙi Allah ya yahi. Allah ka yahi muna. Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, nita ina da miji kuma muna tare, sai aka yi masa kyautar kuɗi aƙalla naira miliyan 1. Na ganin haka nan ne ko? Miliyan 1, ɗaya da zero shida, nawa kenan? Ba miliyan 1 ba? Amma bai faɗa mini ba tauha. Sai a gari nake ji, ni ma kansa maganar ba, kuma ni bai masa maganar ba, har yanzu bai faɗa min ba. Shin yanzu zan iya yi masa magana su ko in ƙyale shi? To ake yi. Na farko dai, bai cikin sharaɗi na ma'aurata duk lokacin da miji ya samu fa'ida wata dukiya sai ya faɗa ma mata ce, ba sharaɗi ba ne. In mijinki ba ɗan kasuwa ba ne, ustazu ne, sai an ɗauko an bashi? Ki tambayi matan 'yan kasuwa, shin duk lokacin da mazansu suka samo kuɗi riba sai sun haɗa musu abin da suka samu? Mace nawa bata san haƙiƙanin abin da mijinta yake mallaka ba? Suna nan da yawansu. Amma abin da nake fahimta daga wannan mata, zamanta na mijinta zama ne na kamamin. Ila wata rana sai ta ɗan ba su kuɗin omo da kuɗin magi da sauransu, ko ba haka ba? Wata rana ya biya ta, wata rana kuma ta yayi. Haka ake kama mu juna. To sai gashi ya samu naira miliyan 1. To me ya kamata? Kaga ya shaida mu abin ke zama ne ko? Tunda wasu lokuta tana ɗan taimaka mai, sai wancan na ɗan samu naira miliyan 1. To sai bai shaida mata ba. To kaga bai kyauta mazamantakewa ba ta tare, amma fa bai yi laifi a wurin Allah madaukakin sarki ba. Kuma mafi yawancin mata, in ka shaida musu abin da kake da shi, to ka shiga uku.
Magana ta gaskiya, tsohon bashi na gaskiya da na ƙarya da sai an tallabo shi. Ko wani bawan Allah tela ne, ya ƙare harkar sallah, sai ce ma mata ta yi, ke ga na samu riba kuɗi sun kai naira 170,000. Da ta tsaya ta yi mai tsaye, sai da kuɗin nan hannu ne sun ka koma naira 90,000, ta amshi naira 80,000. Jama'a, yana ci gaba. Na haka wani sai ka ga yayi shu ne, amma da ni aka yi zance mata wance, eh, wani fa ya taimaka gaskiya, ya yi muna alkhairi da yawa, to wallahi daidai gwargwado ya dai bamu. In tattai cikin gari ta ce kai namu na waje an ce naira miliyan 1 an ka baka, ka ce a'a, Allah ba su kai miliyan 1 ba, magana banza ta akai. Inda ya halatta ai musu ƙarya ko bai halatta ba? Saboda a zauna lahiya ba. Amma ka ɗanɗan mata wani abu, bawan Allah. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, in za ka yi addu'a kana iya cewa dan daraja da ka yi wa annabi da sahabban shi ka yi min kaza, wato tawassali kenan. Ba a tawassali da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tawassali ne da kyawawan ayyukan da mutum ya yi. Allah don sallan nan da nike yi, Allah don azumin nan, Allah don salatin manzon Allah ka yi min kaza. Ko kuma da sunayen Allah, Allah don sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka ka yi min kaza. Ko ka ɗauko sunan da ya dace da lalurarka da matsalarka, a sai ka faɗa ma Allah, Allah don kana alwahabu ka ban haihuwa, Allah don kana arrazzaku ka azurta ni. To haka, ko kuma ka sa wani bawan Allah nagari wanda aibi ne bai bayyana gare ka ba, ka ce yi mini addu'a. Lokacin da manzon Allah yana raye, sahabbai sukan zo wajen manzon Allah su ce ya Rasulullah, ayi muna addu'a. Amma bayan wucewar manzon Allah sai gashi suna tawassali da addu'ar baffansa Abbas. Da haka manhaji na sunna ba a tawassali da jahin annabi sallallahu alaihi wasallam ko darajar sahabbai. An fahimta ko? Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan an sha ruwa lafiya. An ce a cuci maza haramun na, tana iya wa mijinka, wato tana iya cutar mijinta kenan. Shi a cuci maza, ka san da wanda an ka sani na gashi, ta ɗan ɗaura kwaf a bayanta a ɗauka gashi ne, to ana na baya ana na gaba yanzu, kuma har da yanci ana yi yanzu. Ka ɗauka warata alhali wurin shago na, kaga ta cuce ka kenan. To wannan in dai ba ki da aure, to haramun ne ki canza halittar ki irin wannan canjin ta hanyar sa abin da za a ce kina da yawan gashi kun ba ki da shi. Amma in za ki yi ma mijinki ƙawa ne, to dama ya riga ya san ki, ya san ba ki da gashi, ya san abin da annan, kaga babu cuta a ciki. Ko akwai cuta? Babu cuta. Mace tana cutar mijinta wanda zai iya ganin ki gaba ɗayan ki ga kinan. Da haka a wurin miji ƙawata ke, amma wani miji ke cuce shi, don yana yiwa ya ganki haka, shi ko abin da yake so ga mace yawan gashi, sai ya ganki haka, shi to masha Allah, na yi sa'a da abin da nake so. Sai ke je gida ke ɗebe tufafi, sai ya iske ba gashi ba ne, ke ga ke cuce shi, kuma ana iya walwale aure. Da haka kina yin mijinki a cuce maza, kina yi cutar mijinki. Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, a taimaka muna da addu'a, mu taimaka mu juna. Dan uwanmu ya yi tafiya shekara 2 bai dawo ba, babu labarin shi, a taimaka. Ubangiji Allah ya sa a gan shi cikin ƙoshin lahiya da kuma wadata daga nima. Ki ta salatin manzon Allah, insha Allah zai dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya. Malam, idan mutum yana da azumi sai ya yi mafarki ya sadu da mace, malam akwai azumin shi? Eh, akwai azumin shi. Mawalki bai walwale azumi don baya cikin yancinka, inda saduwa da iyali ne a walke. Assalamu alaikum. Ina da tambaya. Malam, wanda yake da walsa tana gyamban ciki kenan ko? Tana damunsa sosai, tana wato kumbure mai ciki, ya halatta ya kama yin azumi ko ya aje? To, walsa kaman kowane ciwo ne, wato Ana dubin yanayin shi. Idan ciwo ne wanda zai iya hana azumi kuma ana warkewa daga baya, to za a je azumi, in an samu lahiya sai a warke kamar yadda Qur'ani ya yi bayani. Idan kuma ta kai matsayin da za ta iya hana azumi, in an yi azumin ma ƙaruwa za ta yi ko a ki warkewa, kuma wanda ya ba da wannan tabbaci ƙwararren likita ne wanda yake da alaƙa da wannan sashe, to yanzu sai a aje azumi, babu damar yin shi, sai a riƙa ciyarwa. Wanda yake da wannan yanayi ya shiga cikin jerin gwanon tsoho tugub da kuma mai shayarwa ko mai ciki. Assalamu alaikum malam, ina da tambaya, amma ina da wa yayansa kenan, amma bai sakan mini fuska, amma kuma yana da kanan matarsa yana sakan masa fuska, kuma idan na yi masa magana cikin mutane sai ya yi ta mini faɗa. Shin in ƙyale shi bai yi laifi ba? Shi dai wannan yayin naka ya kamata ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, domin inda bai sakan ma kanan mata ta yi huska sai a ce ɗabi'a ta yi da yi na, ko ba haka ba? Amma kai uwa ɗai uba ɗai ya riƙe maka huska, ga kanan mata ta wanda daga baya san shi ya saka masa huska, wannan labari ina ɗan uwa ne? Don Allah ina ne ya girman alaka, wajen uwa ɗai uba ɗai ko wajen kanan matarsa? Wajen uwa ɗai uba ɗai. Wa ati zal qurba haqqahu, shi fa yana da haƙƙi a kanka na kyautatawa, za ka kyautata masa, ka ainihin wato sakan masa huska, ka ɗauki abin duniya ka bashi in kana da wannan kenan. Ko ni bawan Allah ya birge mu, ana ba da labarin shi a Yobe yake, yana da mata, sai kanan shi uwa ɗai uba ɗai yana makaranta, sai zo inda matar ya ce mata, anti, da Allah ki mu yayi magana, zan biya kuɗin makaranta ₦170,000, da haka ya taimaka mini. Ta ce ba matsala. Yana dawowa sai ta zo ta same shi ta ce, to kanan kafa ya zo ya ce kaza da kaza, yana buƙatar kuɗin makaranta ₦170,000. Sai ka da baki ya ce, ki ce na hana mai, in kuma kuɗi ne ne ya zo ya ɗiba, na hana, ba zan bayar ba, kuma kakki sake min wannan magana. Shikenan sai ga kanan ya dawo ya tambaye ta, anti yaya, na samu na dace? Ta ce ina, ai maganar da ma ya faɗi ban iya faɗa ma ita. Ya ce da Allah daure faɗa min. Sai ce ya ce ka zo ka ɗiba in kuɗin ka ne. Sai da ya hawaye bawan Allah ne saboda irin wannan bakan magana da ya yi. Bayan ya dawo cikin dare sai ya ɗauki waya ya kira shi yayin nashi, ya kira ƙanan nashi, ya ce zo ka same ni ina cikin ɗaki. Ya zo ya same shi, sai ce wani ya nike da kai? Ya tambayi ƙanan. Ƙanan ya ce uwanmu ɗai ubanmu ɗai. Ya ce wannan ya nike da ita? Ya ce matarka ce. Yaushe ne auro ta? Ya ce wani lokaci da ya gabata. Ya ce ya zumunta take tsakanina da kai da kuma tsakaninka da ita? Ya yi shu. Ya ce kwaɗa min. Ya ce na yi ta ƙarhin zumunta. Ya ce to don me za ka kawo zoke tsakanina da kai? Ci daga yau in kana son abu wuri na ka zo kai tsaye, dukiya ta ka ce, nawa kake buƙata? Ya ce 170,000. Ya ce je a baka 300,000. An mutanen kirki alaji. A zo kana sakan makanan mata ka huska, ka daure makanan ka, bawan Allah. Ka bi shi da siyasa, insha Allah za ku daidaita. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu. Mummunai yan uwan juna ne, gyarawa ake tsakanin yan uwantaka, ba faɗa ake yi ba. Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, mijina ne ya rasu, amma abin ya shige mini rai. Wani lokaci in ana mini magana ma ban ji. To yan uwa, Allah ya baki lahiya, kuma ya kamata ki imani da kaddara. Rayuwar nan kashi biyu take. Akwai abubuwa da suke waruwa waɗanda Allah ya yi su ne domin ya haranta ma rai, sai ka gode mai ka samu lada ya kai ka aljanna. Akwai waɗanda suke waruwa wanda Allah ya yi su ne domin ya taɓa zuciyarka ya ka gwargwadon yadda ka da shi, sai ka yi haƙuri ka daure ka mayan mai da lamari ne sai ya kai ka aljanna. Ina faɗuwa take? Haka Allah ya ce wala nablu wannakum bisharri wal khairi fitna. Dole akwai jarabawa a ciki, sai a yi haƙuri. Kakai ta kallon Allah bai ma daidai ba, an faɗi. Allah ya sauwaƙe. Assalamu alaikum malam, ya ibada? Ya tambaya, mijina ne tauha, na lura baya tsarki, kuma na gane da gangan ne yake haka.
Shin malam, menene hukuncin ibadarsa da zamantakewar mu ta aure da shi? To in dai da gaske ne abin da ke tambaya, mijinki akwai matsala, saboda duk sallar da an kai in babu tsarki babu ta, tana nuna baya wankan janaba. Wankan janaba wajibi ne. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta musamman ga mutumin da yake azumi yana sallah yana wankan janaba, kuma ya yi tsinuwa ga mutumin da baya waɗannan abubuwa. Don haka ya kamata ya ji tsoron Allah, ki ci gaba da kwatanta mai. In ya ƙi to ba shi za ki yi ba, ki kira lewalai ne ko wakilai ne ko waɗanda yake jin magana su sai ki gaya mai. In ba haka ba to kuma a raba auren ku. Ba daidai ba ne ki zauna da wanda baya sallah. Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya kamar haka. Mijina ne, maza sun shiga uku. Tsawon shekara guda muna tare da shi. Na kula cewa baya cika sallah, daga azumi sai azumi yayi. Na yi ta ƙoƙari ta da shi, ya ce mini yana zuwa sai an jima. Shin zan ci gaba da zama da shi ko yaya? Wannan tambaya irin wadda ta gabata ce ko? Da hukuncin su guda. Kai, wannan fa.
Akwai yawa.
Ina baran addu'a ga mijina da muka samun saɓani malam, rabena da jin daɗin zama da shi tun watan da aka kawo ni. Daga nan ba abin da yake shiga tsakanina da shi sai cin mutunci. Duk abin da na yi mai baya godewa, kuma cikin yi mishi kullum cikin yi mishi laifi nake. Na aza haka nan halaye ne suke, amma lokacin da ya aure sai gashi yana wato annashawa da dariya tare da amaryarsa. To wannan mutum ya kamata ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan mata abin da ta faɗi, in haka ne ka ji tsoron Allah ka gyara. In ba haka ba Allah zai tambayi ka hakkinta. In ka gaji da ita kuma to babu laihi ka sallame ta, ta samu jin daɗin rayuwarta a wani wuri. Amma dai a ji tsoron Allah, wannan bai dace ba. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Menene hukuncin namijin da baya iya saima iyalin shi abin wanka da wanki, kuma baya saima matarsa takalma da ɗiyansa? To a kalli yanayin can farko yana saye, yanzu na baya saye. Kaga yanayin tattalin arziki ne ko, sai a kama mu zamantakewa ta aure. In kuma yana da abin bai, to sai ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Haƙƙi yana kansa kuma Allah zai tambaye shi. Kuma wannan yana iya zama sanadiyar samun matsala a rayuwa ta, a kasuwanci ne ko a noma ne ko a aiki ne na gwamnati, saboda yana tauye haƙƙin iyalin shi. Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli, wanda ya fi ku daraja da girma da matsayi a wurin Allah shine wanda fi kyautata ma iyalinsa. Kaga kenan wanda yake munana ma iyalinsa to shi sharri yake da shi a wurin Allah. Malam, menene hukuncin namijin da ya aje mata biyu bai kula da guda sai dai ya kula da guda? Allah ya ce kar a yi haka nan ko bai adalci kenan. In an tashi alkiyama kaga mutumin da ya tashi da shan in ciwon shan inna, sashen jiki ne ya shanye a farfajiyar alkiyama, to irin waɗannan mutane kenan waɗanda suke karkata wajen guda su bar guda. Allah ya ce ka ku yi wannan. Ga wata doguwa kuma. Malam, ni ce aka wa aure, ba na son mijina, amma komai ina mai, malam bai gane ba, sai na ba yana man abubuwa kala-kala. Malam, idan rayuwata ta ɓaci na zauna ina addu'a, malam, da wanda suka zo tambayar auren, da waɗanda suka bayar, da wanda ya fara zama da iyayena da maganar auren. Idan rayuwata ta ɓaci ina addu'ar Allah ya isa min a gare su. Malam, idan laifi a wurin ga ‘yan uwa akwai laifi cikin wannan addu'a taki, ko ba haka ba? Ba daidai na ba. Ina ruwan wanda ya kawo sadaki da wanda. Allah ya sauke, Allah ya sanya miki mahita. Shi yasa ake son auren soyayya.
To ina laihin wanda ya tambaya, shi ba aiko shi aka yi ba. Allah ya sa miki mahita. Assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Malam, menene hukuncin shan maganin ƙiba saboda yana sa maye?
Guda.
Minti 10 muke da suka rage ma. Menene hukuncin shan maganin ƙiba saboda yana sha maye, yana sa maye? To shi dai maganin ƙiba, idan mutum yana lahiyayye ne, cikakke ne kamar yadda Allah yi shi, to ya sha magani don ya yi ƙiba haramun ne, domin canza halitta Allah ne, Allah ya hana canza halittarsa. Amma in ya samu wata komaɗa wanda ba haka yake ba, sanadiyar rashin lahiya ko ƙila talauci da ya taɓa yi, wani wuri ya ɗan romaka, sai ce bai ya sha magani ya ɗan tayar da shi, malamai sun ce wannan babu laifi. Sannan kuma malam, ya halatta mace ta yi sallar tahajjud tana riƙe da Alƙur'ani tana karatu har ta gama sallah? A ya halatta, in dai ba ta da har da yawa, to ta riƙa ta yi ɗin. Mace ko namiji kowa na iya yi. Sai dai abin da malamai sun kace ba a yi, wanda a cikin sahu kamar mamu ya buɗe Alƙur'ani, Sabin ya ce ba daidai ba ne. Sannan wace addu'a ya halatta mutum ya karanta a daren Lailatul Qadari? Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ita ce da addu'a da za a maimaita. Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin shi da yarinya suna son juna, sai ya yi tafiya bai dawo ba, sai bayan wata 4 kafin ya dawo sai ya cimma har an kai mata goro, wani kenan ko ya shigo. Yarinyar bayan ya dawo sai ta fasa, ta ce shi take so da ya kai mata goro. Shin zai me ya kamata? Zai kai mata goro? Eh, in uwayen sun yadda zai iya kai mata goro, amma san wancan goro ne. Saboda abin da ake kira khitba ko khitaba ko abin da muke kira kame, wato alkawali ne na yin aure. Da haka kowane ɓangare ya ga damar ya ce ya fasa, bai yi laifi ba, amma dai mu'amala za ta iya samun matsala. Da haka ya kamata a kiyaye kan mu riƙa wato haihuwan mu junanmu abin da zai kawo kunci a cikin zuciyarmu, kullum muna ganin junanmu ba daidai ba. Da haka abin da malamai suka ce, neman aure da kai goro ko engagement da ake yi kawai mujarradi ne na alkawalin za a yi aure, ba auren ba ne. Don haka in wani abu ya taso, kaga yarinya yanzu da kana son ta amma yanzu baka son ta, to da ka aure ta ka ce a ba da ta ƙara, ka ce kai ka wasa magana auren nan, ko ba haka ba, amso ma goronka in akwai shi. Haka ita ma ɗin sai ta ga yanzu ba ta son bawan Allah, kuma rashin son ga yana ta yawa, to da a yi aure ta ci gaba da cin amanarsa da yaudararsa, to ƙara ku a ce ta ce ita dai gaskiya a raba ta, a nema mata wani bawan Allah din dai ba ta so ne. Wannan kenan. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Kuma malam da Ubangiji Allah ya saka ma malam da mafificin alkhairi, Allah ya saka mana baki ɗaya. Malam, ina da tambaya, ina son kai mini ƙarin bayani akan sunanun rawatib. Sunanin rawatib mun yi bayanin su, raka'a 12 ne. Annabi ya ce duk wanda ya yi su za a gina masa bene a cikin aljanna. Biyu kahin sallah asuba, raka'atul fajr kenan. Hudu kahin az-zuhur, biyu a sallame, biyu a sallame, shidda kenan ko? Biyu bayan sallah az-zuhur, takwas kenan. Sai bayan magariba biyu, 10, bayan sallar isha'i biyu, 12. Haka wannan ruwaya ta zo da su insha Allah. Sannan kuma malam, menene hukuncin matar da suke ɗaura lalle har lokacin sallah ya zo ba su cire lallen ba? To idan suka yi tariku salati babu laihi? Me tariku salati kuwa? Ba daidai ba ne gaskiya a ɗaura lalle daidai lokacin sallah. Sallah tana da muhimmancin da ba abin da zai iya sha makanci ta daga ayita. Wurin yaƙi wa Allah ya ce sai an yi sallah. Ya za a ya ce kuna bugun kayarai, kuna Allahu akbar, kuna ishara, ballantana lalle. Lallan mi ki walwale shi mana, ko kahin ki ɗaura lallen ki yi alwala, sai ki ɗaura lallen ki, in sallah ta zo sai ki sallah. Ko lallen bai sallah mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne? Mai tsarki ne, ko yana najasa ne? Inda najasa ce ai ba za a sa ta ba. Haka ba daidai ba ne abin da aka yi.
Ba a barin sallah lokacin ta ya hita saboda lalle. An sha ruwa lafiya. Tambaya: menene hukuncin mijin da yake faɗa da matarsa, ta bashi haƙuri har sau uku ya ƙyale ta? Malam, menene hukuncin wannan mijin? Shin malam, ya wannan mata za ta yi? Sai na ji daga gare ka. Kina koji daga gare ni, don matsala ke adda ita. Wallahi wasu lokuta su adda matsala. An baka hankuri, an ce ba a koma, kuma sai a koma. A koma baka haƙuri, a ce ba a koma, kuma a koma. A koma baka haƙuri, a ce ba a koma, kuma a koma. Shin baka cewa baka hankuri? Haka ya kamata ku gyara zamantakewa ku tsakaninku da mazajenku. Duk namijin da ya kawo ki gida, ba abin da yasa ya kawo ki sai domin mi? Ku zauna zama nagari, ki daɗaɗa mai, ya daɗaɗa mi. Inda kun ga yanda mazan suke wahala, wallahi za ku ce da lalle mutanen nan suna son wajen neman dukiya domin su zo su ciyar da ku. Akwai wani direba da ake ba da labari, ban sani ko a nan garinmu ba ne. Shi direban kullum mata ta cikin hitina take da shi kullum. Sai ranar ya ce mata da Allah ta shirya su je Lagos. Direba irin su fura ɗin nan, babban motar nan. Ce yana da aboki can za a yi auren shi. Kai, da murna da komi. Ta haɗa ta shiga mota, ya kama zubu gudu da ita, ya hau tudu, ya gangare, ya buga dama, ya buga hagu. Tana kawa Allah ka aje ni, kawa Allah ka aje ni, wayyo ni Allah, wayyo na dai kai. Sai da aka isa Lagos. Ya ce ba wani biki wallahi, don ki ga yadda muka wahala amma kuna wulaƙanta mu. Ya ƙara lodi, ya ce mu dawo, ta ce wallahi ba ta shiga mota ta, sai dai ta tabbata Lagos. To ga ta ƙarshe, assalamu alaikum, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam, wai mutum ne ya fito nema na aure, sai nissa aka yi mini bincike game da shi dukkan da game da dukkan al'amuransa na rayuwarsa. A bisa ƙwaƙƙwaran bincike da aka yi a kansa, mutumin kirki ne, ke sa'a. Sai bayan an yi aure daga baya na gano cewa a cikin al'amuransa na kasuwanci akwai haramun, kuma haram wadda ba makawa za ta kai mutum wuta. To ke an kai ki gano? Mallama kike? Don sai malami ka gano wannan abu haramun ne, wannan kuma ba haramun ba ne, ko ba haka ba? Da haka kahin ki hukunci ya kamata ki gabatar da wannan sana'ar da ya kai a gaban malamai. Don wani abin za mu gan shi ga zahiri haramun ne, amma kuma idan aka yi mana bincike saboda alaƙa wannan abin da zamani, wato sai ka iske ba haramun ba ne. Don haka dai kahin a yi hukunci sai an yi bincike, boyar Allah. Sai ta ce yanzu zan ci gaba da zama da shi yana cin haramun, ko yaya za a yi? Akwai haramun wanda yake ƙarara kowa na gane shi, kamar giya, ai kowa ya san haramun ci. Mutumin da yake sai da giya kaga ƙarara haramun ci. Amma dai akwai abin da gaskiya shubuha ce, yana buƙatar bincike kafin a hito da hukuncin shi a hili. In ya tabbata haramun yake ci kuma ƙarara, to haramun ne, kuma ke ku ki zauna da shi, saboda dukkan jikin da ya samu ƙiba daga haramun, Annabi ya ce wuta ita ce makomarsa. Wannan su ne ƙarshen tambayoyinmu insha Allah. Waɗanda ba su tambayoyinsu ba, da Allah su yi haƙuri. Su Malam Ibrahim nan, su Malam Aliyu Liman, sai a tambaye su. Kuma nan za mu tsaya. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya kawo muna aminci a cikin ƙasarmu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka yaye mana kurakuranmu, ka sa aljanna ta kasance makomanmu. Duk abin da yake kunci ga rayuwarmu, Allah ka raba mu da shi. Allah ka yi mana mafita dangane da shi. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana cewa ne ka samu hikarin shi. Allah ka daidaita mana 'ya'yanmu. Allah ka haɗa hankulan matanmu da muri guda. Allah ka yi mana rahama, ka yaye mana zunubanmu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.